Idan kuna son sanin kuɗin jariri, ku tambayi dillalin wada. Wanda ya ɗauki nauyin zanga-zanga a jiya, ya fi kowa sanin amfaninta da tasirinta. Ko kun san me ya sa Tinubu ya tsorata game da wannan zanga-zanga? Ga amsarku nan daga Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure. A harshen ilimi.
Kuma jama'a, wai me yasa Tinubu baya son a yi wannan zanga-zanga? Don wani jiya ya nemi magana. Wai injina, me yasa ya turo min daga, ina ga daga ko daga Syria ya ce, ko Syria ne ko Lebanon ya turo min, wai me yasa Tinubu baya son a yi zanga-zanga? Kaga dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. To Tinubu, kar mu manta, zanga-zangogi na farko EndSARS, akwai tabbacin lokacin da akwai alamun Buhari ba zai cika masa alkawari ba, tunda abin da ake cewa alkawari tsakaninsa da Buhari shine Buhari term ɗaya zai yi, sai Tinubu ya hau. Mutanen Buhari suka zuga shi ya saba wannan alkawari, ya tambiyu da aka yi tambiyun ma sai akwai alamun ba zai ba wa Tinubu ba. To ai dalilin da ya sa shekara ta 2000 Tinubu ya fara ta da ƙurar hargitsa ƙasar, ai ana da tabbacin shi ya shirya EndSARS. An san yadda EndSARS ta yi ƙone-ƙone, ita ce ta sa aka zo aka yi, aka kawar da wannan SARS, aka yi kaza, ya san wannan. Saboda haka ya fi kowa sanin illar abin da zanga-zanga za ta iya yi, saboda har ɗaukar nauyin ta yayi. Ya ga yadda zanga-zanga ta yi wa Hosni Mubarak. Shi kuma mulkin nan, kar mu manta yadda aka yi ya zo. Wanda a kan tsare mulkin nan sai da ya so a ƙona, a toye Nijar gaba ɗayanta. Ya yi wannan ne kawai saboda tsoron kar wani abu ya samu mulkinsa. An yi juyin mulki a Burkina Faso, a ga'a mai sunanta Mali ta gangaro ta zo Burkina Faso. An yi a Gini, ta zo Nijar. Abin da yake tunani a firgice yake, Najeriya za ta iya zama next. Dalilin da ya sa ya so a narka Nijar kenan a lokacin da gaske yake yi. Sanda aka yi juyin mulkin nan da gaske yake a lokacin nan, shi da Macron gaske suke a narka Nijar. To da irin wannan zuciyar wannan mutum ya fi kowa sanin illar tarzoma. Ya ga yadda ta yi a Tunisia. Ya ga inda irin wannan tarzoma ga yadda take a Sudan. Saboda haka abin da yake ba shi firgici, abin duk da zai iya zama ya yi leading ya fitar da gwamnati a hannunsa. To kuma ba wannan ba ne shi shi kaɗai. A'a. Ya fi kowa sanin bai ci zaɓe ba. Ya fi kowa sanin tikitin da ya tsaye da shi a APC siya ya yi. Kowa ya gani ranar da aka yi convention, a jaka aka dinga ba delegate kuɗi, kowa ya gani. Ba wai a ɓoye aka yi ba, ya san siya ya yi. Haka ƙasar ya san siyanta ya yi. Ya fi kowa sanin wannan bai ci zaɓe ba. To menene barazanar? Ya san Peter Obi ya ci zaɓe, ya fi kowa sanin wannan. Ya san tare da Peter Obi akwai CAN, Christian Association ta Nigeria. Ya san tare da Peter Obi akwai Ohanaeze Ndigbo. Ya san tare da Peter Obi akwai 'yan kwararrafa su TY Ɗanjuma. Ya san suna bin mandate ɗinsu, sun san su suka ci zaɓe, suna bin kayansu. Sun san ya fi kowa sanin suna da option B in ba su da option A. In gidara ta ƙiya, a koma caca. Idan kotu ta halatta maka tare da ba kai ka ci ba, to ya san waɗannan mutanen da yake karo da su ba yana karo da zallar Hausa Fulani lusarai ba ne. Ya san mutane ne waɗanda za su iya zama suna da option A, option B har da C. Yana da wannan masaniyar. He is not completely comfortable tun da ya hau gwamnatin ƙasar nan, a tsorace yake. Su wa yake tsoro? CAN da su Ɗanjuma. Har yanzu ba na yake ba. To saboda haka shi a fahimtarsa ba su shirya zanga-zangan nan tun da sunan Peter Obi, su Peter Obi Har press secretary ya fito yana faɗin Peter Obi, Peter Obi. Su a ganin su waɗannan jimlolin mutane da suka ci zaɓe, da su suka ci zaɓe in reality, su ne suke neman mandate ɗinsu, fassararsa kenan. So da shi ya kawo masa firgici.